Yanzu haka 'yan Najeriya sun zuba ido don ganin irin sauye-sauyen da sabon ministan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa zai kawo don magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Da yawa na yi wa tsohon hafsan tsaron Najeriya kyakkyawan zato saboda ƙwarewa da ya nuna a lokacin da yake jagorantar sojin ƙasar, don haka suna ganin zai iya ɗigawa rashin tsaro aya. To amma fa akwai masu gani da sabon ministan aka riƙa juya lamarin tsaro a shekaru fiye da 2 da suka gabata, kuma a haka aka riƙa ci gaba da ganin ƙalubalen tsaro. Shin wani sauyi na kai tsaye ake sa ran gani ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa? Kuma ta yaya ya kamata a tunkari matsalar tsaro da ta kai shugaban Amurka Donald Trump yi wa Najeriya barazana? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon, wanda ni Binta Aliyu Zurmi zan gabatar. Kuma domin tattauna wannan batu a yau, ina tare da masanin tsaro kuma malami a jami'ar jihar Gombe da ke Najeriya, Dr. Ahmad Adamu. Sannan akwai shugaban ƙungiyar farar hula na jihar Katsina da ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro, Malam Abdurrahman Abdullahi. Malamai, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum.
To, amin wa alaikum salam. Dakta, amin wa alaikum salam. Dakta, idan na fara da kai, a matsayinka na masanin tsaro, ya kake kallon naɗin Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro a Najeriya?
To, alhamdulillah, shi Christopher Musa ba sabo ba ne a kan matsalolin da ya shafi tsaro a Najeriya, don saboda mutum ne wanda ya taka rawa kuma ya yi abubuwa da yawa, ko an yi abubuwa da shi da yawa akan abubuwan da ya shafi harkokin samar da tsaro a ƙasa tun kafin ma ya zamo shugaban kakakin sojojin ƙasa na ƙasa. So zamowansa ministan tsaro ya zamo samun mutum ne, in muka dubi wanda da yake kai, wanda wani ne wanda ba wai dama tsohon ma'aikacin tsaro ba ne, ba kuma wanda dama yake da wani experience ko record ba ne akan harkokin da ya shafi tsaro, dan siyasa ne kuma dan kasuwa ne kawai aka ba wa shi ministan tsaro. Yanzu kuma za mu ce an samu mutum wanda dama can yana cikin masu taka rawa akan abubuwan da ya shafi samar da tsaro, kuma yanzu ya samu zama za a ce ɗaya daga cikin ministoci na ƙasa wanda kuma suna cikin majalisar zartarwa na ƙasa. Hakika samun ko ba wa mutum irin shi wannan matsayi, ina ganin zai taimaka matuƙa wurin inganta watakila samar da tsaro a ƙasa, duk da cewa a riƙe kujera kawai ba shi ba ne tabbas na cewa za a ga canji akan al'amuran da ya shafi tsaro. Akwai abubuwa da yawa wanda idan har ba a same su ba, ko in ba a samu haɗaka na abubuwa da yawa ba, a matsalan tsaro din a Najeriya din abu ne mai matuƙar wahala a ce wai don saboda an ba wani wani kujera shi kaɗai ko zai iya canzawa, ko kuma mutane za su iya ganin an samu ci gaba akan
Amma dakta, a matsayinka na masanin tsaro, za a iya cewa wannan naɗi ne da ya cancanta kuma ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar sa?
Hakika, musamman idan muka kalli kafin saukansa a kan shugaban kakakin a shugaban sojoji na ƙasa ɗin, a lokacin da yake riƙe da wannan wuri ya yi nuna dagewa da kuma nuna matuƙar damuwa kuma da ɗan canje-canje da aka samu, musamman gap da aka samu tsakanin ƙananan sojoji da suke aikata suke yaƙi da masu ɗauke da makamai ɗin a ƙasa, da kuma abun da ya shafi masu ba su dokoki ko masu ba su umarni daga sama. Ya yi ƙoƙari wurin tabbatar da cewa an samu ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa an samu magance wannan gap ɗin da yake tsakanin su wayanda suke ƙasa ɗin da kuma wanda suke jagorantar harkokin tsaro, su shugabanni ko kuma za mu ce manyansu da suke sama. Sannan kuma ya yi ƙoƙari wurin tabbatar da cewa an kawo high level na professionalism, wato harkan ƙwarewa da kuma yin aiki ɗin yadda ya kamata a ce an yi shi, musamman abun da ya shafi dangantaka tsakanin masu ɗauke da su sojoji da kuma dangantakarsu da kuma fararen hula. Ya yi ƙoƙari matuƙa wurin matsa wasu sojojin da kuma tabbatar da cewa wanda suke yaƙi a ƙasa da masu ɗauke da makamai sun kiyaye ƙa'idoji Na yaƙi ɗin don ganin cewa ba a tsangwama wa fararen hula ba. Sannan kuma ya kawo 'yan canje na tsari, musamman na abun da ya shafi dangantaka tsakanin hukumomi na tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin matsala ko matsaloli da ake gani shine ma za a ce cikas a yaƙi da ake yi da masu ɗauke da makamai a Najeriya.
To, Dakta, zan sake dawowa gare ka. Abdulrahman Abdullahi, kai ne shugaban ƙungiyar farar hula a jihar Katsina, guda daga cikin jihohin da ke fama da wannan matsala ta tsaro a yanzu haka. Me za ka iya cewa a game da wannan sabon naɗi da aka yi wa Janar Christopher Musa a matsayin ministan tsaron Najeriya?
To, na farko dai, idan muka diba tarihi, za mu ga cewa Janar Christopher Musa mutum ne wanda kusan rayuwar shi gaba ɗaya ya yi ta gidan soja. Kuma gidan soja shi ne ƙololuwa ta da abin da ya shafi tsaro a aikace. To kuma sannan idan ana magana harkar ƙasa baki ɗaya, wato defense, to akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, akwai abubuwan da suka shafi operation, waɗanda su service su ne suke haɗe da wannan aspect ɗin. Sannan kuma akwai abin da ya shafi administration, wanda shi a matsayin minista shi ke da wa'annan tsare-tsare da shirye-shirye da abin da ya shafi kasafin kuɗi da sauransu, domin su waɗannan wa'anda ke operation su gabatar da aikin sai da ya kamata. To, kasancewar Christopher Musa wanda ya laƙanci abin da operation ke ciki, ya laƙanci matsalolin da jami'an tsaronmu suke fuskanta wajen daƙile faɗa ko kuma yaƙi da ta'addanci a ƙasa irin Najeriya. Amma a wancan lokutan yana da ainihin kusan wani sanke, sanken nashi kuma shi ne baya cikin policy makers, wato shi bai kasance a ɓangaren 'yan siyasa ba, musamman minista wanda shi ke zo da tsare-tsare da kasafin kuɗi da aiwatar da abubuwa. To akwai abubuwan da a lokacin ya fahimce su, amma kuma yana da limitation kan da su. To yanzu wannan naɗi nashi a minista ya ba shi dama da zai haɗa experience ɗin shi na operation, ya haɗa da kuma abin da yake na administration, domin ganin cewa an samu tsaro a Najeriya kuma an inganta aikin tsaro a cikin ƙasa gaba ɗaya. To wannan naɗi da aka yi, idan muka dube shi, za mu ce an aje ƙwarya ne a daidai gurbin. Kuma shi kan shi idan muka dubi irin maganganun da ya faɗi a lokacin da majalisar dattawa take tantance shi a minista, ta tabbatar da cewa mutum ne wanda ya fahimci matsalar, ya fahimci inda take da kuma abubuwan da al'umma da dama tuntuni suke hangen cewa idan su ne aka yi, to za a samu matsalar tsaron nan ta zo ƙarshe insha Allah. To muna kyautata mashi zato, kuma muna ganin cewa wannan wani ci gaba ne ainihin a harkar tsaron Najeriya. Amma abin da ke da muhimmanci, sai kuma mun diba mun ga waɗanne irin abubuwa ne wanda mu ma a mahanganmu ya kamata a ce shi Christopher Musa mai da hankali a kansu.
Za mu zo ga wannan tambayar, dama tana da cikin tambayoyin da zan yi maka. Dakta, wane babban abu ne ya kamata Janar Christopher Musa ya fara da shi a watanni 3 masu zuwa?
Babban abin da nake ganin ya fi komai mahimmanci akan matsalar da ya shafi a tsaro a Najeriya shine tsari ne da za a tunkari matsalar tsaro. Ita matsalar tsaro a Najeriya, mafi akasari idan mun kalla, za mu kalle shi daga yadda ƙasar take karan kanta. Najeriya ƙasa ce wanda kusan kowane ɓangare za ka ga neto na ɓangaren, wato yadda yanayin ɓangaren yake, ya sha bamban da ɗan uwansa. Matsalan tsaro a arewa maso gabar da matsalan tsaro a arewa maso yamma ba iri ɗaya ba ne. Kuma sannan foundation ɗinsu, wato yadda suka faro, ba kuma iri ɗaya ba ne. Haka kuma matsalan tsaro a kudancin ƙasa ba iri ɗaya ba ne, kamar yadda mutanen da suke kudu da mutanen da suke arewa yadda suke fahimta ko suke kallon matsalan tsaron karan kansa ya sha bamban. So dole ne yanzu abu na farko shine sai an samu cikakkiyar tsari ne da za a tunkari matsalar tsaro na bai ɗaya, kuma na kowane ɓangare ya zamo wannan tsarin zai iya magancewa.
Sannan babban koma baya da ake samu mafi akasari akan matsalan da ya shafi a samar da tsaro a ƙasa shine wato alaƙa ko dangantaka da ke tsakanin hukumomi na tsaro karan kansu. Hukumomi na tsaro kowanne akwai rawan da yake takawa, sannan kuma akwai inda ake buƙatan haɗin gwiwa tsakanin shi da ɗan uwansa. Musamman wurin bayar da sharing na bayanan sirri da kuma yadda za a gudanar da ayyuka domin haɗin gwiwa wurin tabbatar da cewa an samar da tsaro. Wannan tsare-tsare na yadda za a samar da tsaro ɗin shine babban abun da ya kamata ya sa a gaba a farko, ya tabbatar cewa nakasu ko kuma cikas da ake samu a baya na matsalolin da ya shafi samar da tsaro, yin amfani da wata hikima ko dabaru na samar da tsaro a wani ɓangare wanda in an jefa shi ko an ce za a amfani da shi a wani ɓangare ba zai yi ba, da kuma kyautata alaƙa tsakanin hukumomi na tsaro, ya zama kowa akwai rawar da yake takawa, kuma idan har an samu matsala an san cewa matsalar nan daga wurin waye ya zo, menene ba su yi ba, abun da ake tsammanin dama kuma su ne suke da rawar da za su taka. Wannan gaskiya ina gani shine a babban abun da ya kamata a ce an fara da shi kafin nan watakila in an fara aiwatarwa kuma mutane su fara ganin canje-canje ko kuma su fara ganin an samu ci gaba akan harkokin samar da tsaro a ƙasa.
Abdurrahman Abdullahi, da yake kuke tare da jama'a, ya tsananin halin rashin tsaro yake a jihar Katsina da ma arewa maso yamma gaba ɗaya?
To kusan shi magana rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya ba bakon abu ba ne ba. Kusan kowa ya san halin da jihohi musamman irin na Katsina, Kaduna, Niger, irin Zamfara, Sokoto har zuwa Kebbi suka samu kansu, saboda kusan kullum ba a rasa labari ɗaya biyu wanda ya shafi aikace-aikacen 'yan bindiga, ko sun shiga sun ɗauki mutane domin kuɗin fansa, ko sun shiga makaranta, ko sun je wani guri sun yi aikin ta'addanci. So ba bakon abu ba ne ba. Wanda in muka diba za mu ga wannan aikace-aikacen nasu ya jaza matsaloli da yawa a cikin musamman kan abin da ya shafi zamantakewa da tattalin arziki. Musamman muka diba za mu ga mutane da dama ba sa iya zuwa gonakinsu domin su je su noma a jihohi inda za ga cewa kusan kacokan tattalin arzikin ya koma kan harkar noma yanzu ya wuyata, saboda inda za ka je kai noma kana tsoron abubuwan da za su iya taso aikata ainihin 'yan bindiga ya ritsa da kai. Ya sanya mutane da dama kuma sun bar garuruwansu, ya sanya mutane da dama sun kasa sanya 'ya'yansu makaranta, saboda kila ka taso daga garinku ka yi gudun hijira ka koma wani guri, kafin ma ka samu ka daidaita rayuwarka a gurin haka mai da 'ya'yanka makaranta lokaci ya tafi. Barace-barace sun yawa saboda tattalin arzikin mutane ya yi ƙasa saboda aikace-aikacen 'yan bindiga da sauransu. So in kika diba za ki ga kowane ɓangare na rayuwar al'umma matasa rashin tsaro ta yi ɓanna ba 'yan ƙarama ba a gurin. Yanzu duk da ainihin an samu ɗan sauƙi cikin 'yan lokutan nan sakamakon irin yadda mutane suka taso suna yin sasanci da ainihin 'yan bindigan nan, wanda in ka ɗauki kamar jihar Katsina za ka cewa irin an samu sauƙi sosai sakamakon wannan yunƙuri. In ka ɗauki kamar jihar Kaduna za ka ga an samu sauƙi. To amma har kullum abin da mutane suke tunani shine ya yiwuwar ɗorewa shi wannan sasancin yake, saboda wani abu ne wanda wani ɓangare ya yi, wani ɓangare bai yi ba. Sannan kuma wa'annan mutane 'yan bindiga musamman wasu mutane wa'anda sun saba rayuwa ta fataka da kuɗi, wanda ake tunanin cewa idan har ba a samu wani ƙwaƙƙwaran shiri ba wanda zai sanya cewa su haƙura su dangana da wannan matsalar, akwai yiwuwar sanda abin da ke hannunsu ya ƙare za su iya koma ma wannan aiki da ta'addanci. To akwai buƙatar kusan hukumomi tun daga gwamnatoci na jiha zuwa na tarayya su tashi su diba su ga misali a jihohin da aka yi sasanci nan abubuwa su fara gyaruwa, an assasa wani abu wanda zai sa zaman lafiya ya ɗore. Haka kuma jihohin da irin wannan matsala kamar irin su Zamfara da irin su Kebbi, irin su Sokoto da Niger, yanzu da abun ya fara kunno kai yawa na neman ya kamari, su ma a ɗauki wasu matakai na musamman wa'anda za a ga cewa An samu mahita ta bai ɗaya. Saboda shi ita harka ta tsaro wato kamar ciwo ne a cikin jiki, wanda idan ka ce za ka riƙe wani ɓangare, to wani ɓangare kuma ƙila wannan ciwon na iya ɓulla a gurin shi. Yanzu idan muka diba kamar abubuwan da suke faruwa a jihohi irin na su Niger, Kebbi, musamman 'yan kwanakin nan, a masana suna alaƙanta ƙaruwar aikin ta'addanci a irin jihohi irin su Kebbi da Kano da kuma abin da ya shafi irin Niger sakamakon da irin sasanci da aka yi da su wa'annan 'yan ta'adda a jihohi irin na Katsina da Kaduna.
Yawa, Malam Abdulrahman, batun sasancin nan da kake shine ma ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba. A baya bayan nan wasu al'ummomi sun fara tattaunawa da 'yan bindiga. Shin kana ganin akwai wani tasiri da wannan tattaunawar ta yi wajen samar da sauƙi a wannan matsala ta tsaro?
To yanzu ni bari in baki misali. Kamar ni ina na hito daga ƙaramin hukumar da take da matsala ta tsaro. Saboda ina iya tabbatar maki cewa kafin a yi wannan sasancin, ba zan iya tuna ran da na kwanta ba kafin ƙarfe 2 na dare. Saboda kullum kana waje kai ne ɗan sintiri, kana kewaye gidanka, kana saurara a cikin gari, sai ƙarfe 2 ta yi sannan za ka iya samun sukunin cewa ka kwanta, saboda kana tunanin cewa in dai haka ƙarfe 2 'yan bindiga ba su zo garin ku ba, akwai yiwuwar ranar nan za a kwana ba tare da ta'adda. To amma yanzu duk inda aka yi sasanci na kika diba, za ki ga mutane sun samu sauƙi. Mutane sun je sun kauda amfanin gonarsu ba tare da samun irin matsala ta 'yan bindiga sun zo sun hana su su yi ba. Sannan kuma wasu wa'anda suka bar garuruwansu sun fara komawa garuruwansu, wasu sana'o'i wa'anda da aka dakatar da su saboda rasa matsalar ta rashin tsaro yanzu sun koma sun fara sun ci gaba. To kusan 'yan watannin da aka yi yanzu na wannan sasancin za mu iya cewa an samu sauƙi domin abubuwa sun fara canzawa. To amma haka yau abin da ke akwai, kamar yadda na bayani na farko, shi kullum in aka samu sauƙi abin da ake tunani kuma ya za a yi sauƙin ya ɗore. Wannan kuma wani abu ne wanda dole, kamar yadda na faɗa, sai an tashi tsaye an tabbatar da cewa cikin ɗan wannan dacin da aka samu na sauƙin nan an bibi irin abubuwan da a gwamnatance, a al'ummance, ta hanyar amfani da dabaru da hikimomi kala daban-daban wanda ya kamata a ce an yi domin ganin cewa wa'annan 'yan bindiga ba su koma ma wa'in sana'a ba. Amma dai ala ayyi halin abin da za mu iya cewa a 'yan kwanakin nan na sasanci da aka yi, za mu iya cewa sasancin nan an sauƙi sosai a wuraren da aka yi.
samu sauƙi To Allah ya sa ya ɗore. Dr. Ahmad Adamu, a fahimtar ka me yasa rashin tsaro ya ƙara tsananta a baya-bayan nan duk da yawan ayyukan soji da ake gudanarwa a faɗin Najeriya?
To gaskiya watakila zan so in yi tsokaci akan abun da wanda ya yi magana yanzu ya yi magana a kai, musamman akan maganan da ya shafi nema wa kai sauƙi daga al'umma da kuma yin sulhu da wayanda ke ɗauke da makamai ko wanda suke addaban al'umma. Wani abu ne da ya kamata idan al'umma sun nemi sauƙi don neman sulhu da wayanda suka zamo musu matsala, abu ne da zaka ga zai kawo wayannan al'umma ɗin sauƙi idan sun yi sulhu da mutane. Amma idan za a yi sulhu akwai processes ko principles, akwai hanyoyi da ƙa'idoji ne da ake yin sulhu idan misali ya shafi gwamnati.
Hanyoyi haka.
Idan an yi sulhu
Dakta na tare da mu? To zan dawo gare
Idan an yi, in ana so a yi sulhu.
Yawa. Bismillah.
Idan ana so a yi sulhu akwai ƙa'idoji na sulhu da ya kamata ce a yi. Wannan sulhu da ake yi, ni a yadda nake kallo, ba sulhu ba ne kawai ana miƙa kai ne wa wanda suke ɗauke da makamai, don zai zama kaman abin da ake kira saranda ne kawai ake musu. Saboda za su faɗi ƙa'idoji da abubuwan da suke so a yi musu, wanda idan an yi musu sai ya zama sun bar wannan ɓangaren, Ko kuma sun bar addaban wa'annan al'umman a wannan lokaci. Idan ya zama haka kuma, wannan yana da ƙalubale, babban matsala ne shi ma wanda zai iya zamo wa mutane matsala ko a gaba ko kuma a wani wuri. Don saboda a ka'ida da abin da ya kamata a ce an yi idan misali sulhu ne za a yi da su, musamman a ce gwamnati tana sane ko tana ciki, ya kamata a ce sai idan su sun ga ba su da wata ƙofa sai na sulhu, wato ya zama an tura su turan da ta kai bango, wanda idan ya zama ba su da wani dabara sai neman sulhu a wurin gwamnati ko kuma a wurin al'umma, ya zama su ce suna so su yi sulhu, to me kuke so? Ga abun da ake so, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ga mu kuma abun da muke so mu muku. Wannan shine ya kamata a ce idan misali za a yi sulhu da su. Amma idan misali saranda ake musu, al'umma za su je su roƙe su, don Allah ga abun da muke so, ba ma so kaza ya faru da mu, ga abun da muke roƙon ku, ku kuma ku faɗi me kuke so mu muku, mu ce su ce a yi musu kaza da kaza da kaza. To wannan yana da haifar da abubuwa da yawa. Na farko, an ƙara motivating ɗinsu akan abun da suke yi, saboda idan sun san cewa su za su saka ƙa'ida kuma sannan a yi musu abun da suke so, to ba za su daina wannan sana'a ba, saboda harka ne da yake ba su arziki matuƙa, suke samun kuɗi cikin sauƙi. Na biyu kuma shine idan ma har suka bar wa'annan mutanen, to kuma za ki ga za su koma inda dama can babu matsalan tsaro ne, su je su sake kafa tunga, sannan su fara yin abun da suke a inda suka baro. Su kuma wancan mutanen kin ga matsalan tsaro ya sake addabar su. Idan akwai waɗanda suke kallo wanda su kuma suna da hanyar samun makamai ko suna da hanyar samun ƙirƙiro irin wannan ƙungiya, idan suka ga abun da aka yi ma wasu a wannan wuri, za ki ga su ma za su iya ƙirƙirowa su sake zama wa mutane al'umma, don saboda su ma a yi sulhu da su a ba su abun da aka ba mu wancan. Idan akwai wasu a wani wuri wanda su ma suke aikata wani abu makamancin wannan.
Idan na fahimce ka Haka, dakta, idan na fahimce ka, yadda ake sulhu da 'yan bindigan nan ba haka ya kamata ba kenan.
Idan har ana sulhu da su yadda ake yanzu, kamar ana ƙara musu ƙwarin gwiwa ne, kuma sannan matsalan za ta dinga faɗi ne, za ta dinga naso tana shiga wasu wuraren da ba dama can babu wannan matsalan. Yanzu mun kalla za mu ga matsalan ya fara shiga jihar Kano, ya fara shiga jihohi da yawa wanda kuma da babu shi. Kuma ba wani abu ba ne, ka'ida na yadda kamar yadda na faɗi tun farko, rashin yin tsari yar gaba ɗaya yadda za a magance matsalan shine ke haifar da wannan. Kuma an bar al'umma ne su da kansu suke nema wa kansu mafita, kuma neman mafitan da suke wa kansu, kowa suna iya neman mafita ne akan abin da ya shafi al'ummarsu da suke ciki kadai. Sannan wannan kuma ba zai taimaka ba, a nan gaba kaɗan matsalan tsaron zai ƙara tsamari kuma zai dinga taking wani fiskoki na daban wanda ba yadda muke kallo ba yanzu.
To dakta, tambaya ta da na yi maka, a fahimtar ka menene kake ganin yasa rashin tsaron nan ya ƙara tsananta a baya-bayan nan duk da ayyukan sojin da ake gani a Najeriya?
Matsaloli da yawa sun haifar da ɗorewa da matsalan tsaro a Najeriya. Abu na farko, kamar yadda na faɗa a baya, akwai rashin cikakkiyar tsari na yadda ake yaƙi ko kuma ake ƙoƙarin kawar da wanda suke ɗauke da makamai. Bari ba da misali guda ɗaya. Idan mutane suna ɗauke da makamai, za ki ga cewa ya kamata an san an nemi wayanda suke ɗauke da makaman su waye ne, inda suke samun makaman, inda suke samun kuɗin da suke sayan makaman, inda suke samu, misali nake badawa, wayanda suke taimaka musu da ko bayanan sirri da sauransu. Duk lokacin da za ka iya kamawa ko kashewa misali wanda suke ɗauke da makamai mutum 100, amma su kuma za su iya samo wasu mutum 100 su sake mai da gurbin wayannan, ko kuma za ka iya ƙwace makamansu guda 100, amma za su iya samo wasu makamai kuma guda 1000, ko kuma in za ka iya toshe ƙofofin da suke samun kuɗi misali guda 10, sannan za su iya buɗe wasu sabbin ƙofofi guda 20. Za ka ga ɗan waken zagaye kawai za a yi ta yi, don saboda duk inda aka je matsalan za a sake zuwa ne a sake dawowa baya. Matsalan shine dole ne sai an kulle ƙofofi na yadda suke iya samun dama na aikata abun da suke aikatawa, sannan kuma ya ƙoƙarin daƙile abubuwan da su kuma suke yi. Amma in kin lura da hukumomi na tsaro ɗin da kuma dangantaka tsakanin hukumomi na tsaro ɗin da kuma tsari na yadda ake magance masu ɗauke da bindigan, za ki ga cewa abu ne wanda za a ɗauki dogon lokaci ana yi. Don saboda duk abun da aka samu aka daƙile yau, ba a toshe hanyar da suke iya samun wannan abun. To sai ka ga gobe kuma abu zai sake shigowa, kuma za su iya sake samun dama na faɗaɗa akan abun da suke yi.
To dakta, zan sake dawowa gare ka. Malam Abdulrahman Abdullahi, menene kuke gani ya kamata wannan sabon ministan tsaro ya yi don kawo ƙarshen tashin hankalin da ka bayyana mana a baya da jihohin Katsina da Zamfara Sokoto, Kebbi da ma Niger suke fuskanta a yanzu haka? Malam Abdulrahman, kana tare da ni?
To, ina tare da ke.
To, bismillah.
Abu na farko, ban sani ba ko kina ji na?
Ina jin ka, bismillah.
Ok, abu na farko, akwai buƙatar shi sabon ministan tsaro ya haɗa kan duk masu ruwa da tsaki kan abin da ya shafi harkar tsaro. Ita harkar tsaro wata abu ce wadda ta shafi ɓangarori daban-daban masu 'yanci da kishin kansu. Misali, idan kika diba Chief of Defense Staff, misali, shi ke controlling dukkan hafsoshin ƙasa, kuma yana ansar umarni daga shugaban ƙasa kai tsaye. Idan kika ɗauki ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman kan harkar tsaro, National Security Advisor, shi ke ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, kuma yana ansar umarni ne kai tsaye daga wurin shugaban ƙasa. Sannan idan kika ɗauko kamar ɓangaren abin da ya shafi tsaron cikin gida, irin su immigration, irin su civil defense, za ki ga cewa su kuma akwai hukuma ta Ministry of Interior wa'anda ita ke kula da su. To kuma idan ana so a samu tsaro a ƙasa gaba ɗaya, musamman a jihohin da ke fama da matsala ta tsaron nan, to sai an samu haɗin kan dukkan waɗannan ɓangarori domin a aiki tare a cimma matsaya. Sannan idan kika diba, ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da mu musamman ƙungiyoyin farar hula lokaci mai tsawo muka dinga yi shine, in har za a yi aiki a faɗa misali da 'yan bindigar nan, to ya kamata a ce an yi aikin nan gaba ɗaya, ba ana aiki wata jiha ba, wata jiha kuma babu presence na jami'an tsaro a gurin. Shi ke sa lokacin da aka zo aka huro musu wuta a wata jiha, sai su gudu kuma sai su laɓe a wata jiha inda aikin bai kai can ba. Sanda ake ganin kamar an samu sauƙi nan, an koma can jiha kuma sai su koma inda suka yi. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sanya tuntuni wannan matsalar ta take cinyewa. Hatta ko a cikin gidan su hafsoshin tsaron, za ki ga cewa akwai buƙatar, misali, idan ana so a kusan kawo ƙarshen wannan matsalar, a amfani da ƙarfi. Ƙarfin nan kuma akwai buƙata a ce an yi amfani da sojoji na ƙasa da sama a lokacin da ake tunkarar mafaka ta 'yan ta'addan nan inda suke ɓoyewa. To amma sai ki ga cewa lokacin da hafsoshin sama suke aikin su, lokacin nan sojojin ƙasa su kuma ba sannan suke ba. Sanda sojojin ƙasa ke aikin su, hafsoshin sama su kuma ba sannan suke ba. Wannan shi yasa duk lokacin da za a je a yi wani aiki a gurin, sai ki ga ba wata nasarar kirki ake ci a gurin ba. Wanda inda za a samu coordination, ya kasance sanda za a yi aikin duka jihohin nan da ke fama da matsalar tsaron nan ta ko'ina, a farko aikin ta sama ta ƙasa, to zai ɗauki ɗan ƙanƙanin lokaci ki ga an kawo ƙarshen wannan matsalai. Saboda har kullum abin da mutane suke magana a kai, akwai mamaki ga ƙasa kamar Najeriya wadda za ta je ƙasashen duniya inda ake fama da faɗa, wanda waɗannan ya yi abin da duk wani ƙwaƙwalwa ke tunani, su je su kwantar da tarzoma a wa'annan ƙasashe har su dawo da lambar yabo. Amma a ce fitina ta rashin tsaro ta haddabi wasu jihohi ba su yi biyar zuwa shida ba, amma kuma duk da jami'an tsaron da muke takama da su masu tasiri a ƙasashen da ba su san ƙasan ba, ba su san terrain ɗin ƙasar ba, ba su san yaren al'ummai ba, ba su san mafakar jama'ar da suke faɗa da su ba, amma sun iya tasiri a ƙasashen. Amma a ƙasar su inda suke da masaniya kan ƙasai, suke da masaniya kan jihohi, suke da masaniya kan inda mutanen nan suke da mafakarsu da wurin zaman su, sun kasa kawo ƙarshen wannan matsala shekaru masu tsawo, wajen shekara 4, 5 ana ta fama da abu guda ɗaya. So akwai buƙatar a ce an samu coordination wajen tunkarar wannan aiki gaba ɗaya. Har wa yau kuma akwai buƙata hatta su kansu gwamnatocin na jihohi, musamman gwamnoni, ya kasance shi a matsayinsa na sabon minista na tsaro ya nemi haɗin kansu. Saboda idan muka diba ita harkar tsaro, kusan kullum ana kawo ƙalubale na kuɗaɗen da ake kashewa wajen harkar tsaro. So shi ke sa za ki ga cewa ana samun kamar wata malaba ko kuma wata hujja da ake kawowa na rashin yin aikin yadda ya kamata. To idan za a haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin jihohi da gwamnatocin tarayya, gwamnatin tarayya amin, wajen ganin cewa an ba da gudunmuwar da ta kamata a ba da. Gwamnatocin jihohi Tunda abin da su ya shafa kai tsaye, su ma su kasance suna kawo tasu gudunmuwa yadda gwamnatin tarayya take kawowa domin tunkara wannan matsala. To zai kasance an yi aikin lokaci guda kuma an cimma nasara yadda ya kamata. So a taƙaice abin da muke magana a nan, muhimmin abu shine a ga yadda za a haɗa kanun dukkan masu ruwa da tsaki, ya kasance akwai direction guda ɗaya wanda aka ɗauka, sannan kuma duk inda za a je a aiki kasance aikin nan gaba ɗaya za a taru a yi shi a lokaci guda, wanda muna da yakinin in za a haɗu a lokaci guda a aikin nan ta ko'ina, to insha Allah wannan ba na aiki ba ne wanda zai ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da an kawo ƙarshen ba.
Dakta, ka ji abin da Abdurrahman ke cewar sojojin Najeriya suna fita wasu ƙasashe su taka rawar gani wajen magance matsalar tsaro, amma a Najeriya sun kasa cimma wata ƙwaƙƙwaran nasara. Akwai masu ganin cewa ana samun rauni a ɓangaren samar da bayanan leƙen asiri. Ta wace hanya kake gani sabon ministan nan zai iya inganta wannan ɓangaren?
To kafin mu je ga wannan, zan so in ɗan yi tsokaci kaɗan akan abun da wanda ya magana ya magana a kai. Abubuwan da ya faɗi na yake da muhimmanci kuma duk abin da ya faɗa daidai ne. Amma akwai wani abu watakila da ba mu hanga ba. Abu da ya kamata mu hanga shine shi matsalan tsaro, musamman irin matsalolin da muke fuskanta yanzu a arewacin Najeriya, abu ne da yake da buƙatan tsari na dogon zango da kuma gajeren zango. Kusan duk abubuwan da ya faɗi ɗin nan abubuwa ne da ya kamata a ce an yi su, amma kuma tsare-tsare ne da ya kamata za a yi su don magance matsalan tsaro na gajeren zango. Don saboda idan su kaɗai aka yi, za ki ga cewa ko ba daɗe ko ba jima matsalolin tsaron za su sake dawowa. Wato abin da nake nufi shine su hukumomi na tsaro suna iya samar da tsaro ko za su kokuwan samar da tsaro a lokacin da ake fuskantar matsaloli. Amma matsalolin da suke sa a samu rashin tsaron za ki ga ba alhakin hukumomin tsaro ba ne magance su. Wato abubuwa ne wanda ya kamata a ce gwamnatoci ko shugabanni na siyasa su ne suke da alhaki na samar da magance matsaloli ko kuma abubuwan da suka zama su ne ummul aba'is na samar da tsaro, kuma su ne ya kamata a yi tsare-tsare na dogon zango. Alal misali, yanzu idan muka kalli matsalar tsaro a arewacin Najeriya, duk yadda kika yi za ki ga yana da alaƙa da talauci, yana alaƙa da rashin ilimi, yana da alaƙa da rashin aikin yi da sauran irin waɗannan matsaloli da ya shafi a arewacin Najeriya. Amma kuma waɗannan matsalolin in kika kalle su, samar da ilimi, samar da aikin yi da sauransu ɗin, za ki ga cewa ko kawar da talauci, za ki ga ba wai alhaki ba ne na hukumomi na tsaro. Sannan kuma duk iya yadda hukumomi na tsaro za ka samar musu abubuwan da suke buƙata, muddin baka magance matsalolin da ya shafi jahilci da rashin aikin yi da talauci ɗin nan ba, za ki ga cewa kuma matsalar tsaron ko ba daɗe sai ya sake dawowa. So kenan duk abin da hukumomi na tsaro za su ba da, za su yi ne na gajeren zango har sai shugabanni na siyasa wanda suke jagorantar al'umma sun samar ko kuma sun magance wa'annan abubuwa da muka lissafa a baya. Idan ba su yi tsare-tsare na magance wa'annan ba, bincike ya nuna duk duniya an sani, duk yadda ƙarfin jami'an tsaron ku ya kai, duk ƙwarewarsu, duk kuma kayan aikin da suke da shi, muddin al'umman tana cikin talauci, tana cikin jahilci, tana cikin rashin aikin yi, dole ne sai an samu matsalar tsaro. To kin ga ashe su duk abin da za su ba da, za su ba da ne na gajeren zango. Kuma sannan muka kalli Najeriya nan, babban matsala da muke da shi ma shine Najeriya yana da high level na porous border, wato kan iyakokinmu babu da tsari na magance shiga da fita na abun da ya shafi abun da ka iya shigowa ko abun da ka iya fita daga cikin ƙasa. A cikin ƙasar nan duk abun da ake so ake iya shigo da shi, duk abun da ake so kuma ana iya fita da shi. Muna da boda waɗanda ba sa bisa ƙa'ida sun fi 1,000 a cikin Najeriya, wanda wannan hanyoyi ne na shigar da abu ko na fita da abu wanda baya cikin ma ƙa'ida wanda gwamnati ta san da su ko ta san da zaman su. Wannan idan ba a yi tsari mai matuƙa ba, za ki ga samar da tsaro na gajeren zangon da muke magana ma abu ne da zai zamo yana da matuƙar wahala.
Sai an kwance nan sai nan kuma ya sake ɓallewa kenan.
Eh, wannan ƙa'ida ne.
Haka, Abdurrahman, ta wace hanya ƙungiyoyin farar hula za su iya tallafawa sabon ministan nan domin fahimtar tushen matsalar tsaron nan?
To ta hanyar bayanai wanda daman tuntuni ƙungiyoyi irin namu, musamman a jihohin da suke fama da matsalolin tsaro, mun sha ba da bayanai na halin da muke ciki, Kuma sahihan bayanai wa'anda idan an yi amfani da su za su taimaka sosai wajen magance wannan matsala. Sannan akwai abin da ya shafi shawara, wanda ƙungiyoyi na ɗaya daga cikin abubuwan da suke na jawo hankalin masu madafun iko kan yin abin da ya kamata, shine ba da shawara cewa ana hangen idan aka yi kaza to insha Allahu za a yi nasara, ko kuma aka bar kaza to insha Allahu matsala kaza za ta zo. To a matsayinmu na ƙungiyoyi za mu ci gaba da faɗin abubuwan da muke ganin suna faruwa kai tsaye, wa'anda kuma muke ganin cewa za su iya zama matsala ga dukkan wani effort da za a iya making ko kuma wani yunƙuri da za a yi domin samun matsalar nan ta zo ƙarshe, domin ɗaukar matakan da ya kamata. Sannan kuma da abubuwan da ake buƙata na bayanai na shawarwari domin ganin cewa an samu nasara wajen kawo ƙarshen wannan matsala, za mu ci gaba da irin bibiya kuma muna ba da bayanan yadda amfani da su insha Allahu zai iya taimakawa wajen samun ɗa mai ido. Musamman idan kika diba za ki ga ƙungiyoyin nan kusan suke tare da al'umma, suke kusa da dukkan abubuwan da ake yi, ko operation da aka zo yi suke ganin result ɗin da ake samu. Saboda lokuta da dama za ki ga cewa an zo an yi operation a guri, alfe ma operation ɗin kawai yawo aka je aka dawo, amma gobe sai ki ji labari ya hita cewa an je an yi operation, an kashe mutane kaza, an kashe 'yan ta'adda kaza, an ƙona gurin, da kuma gaskiyar magana irin in kika bibiya wannan labarin ba haka yake ba. To dole sai irin ƙungiyoyi suna fitowa suna faɗin cewa abubuwan da ake cewa an yi, wa'anda kuma su ba su ga an yi su ba, ba haka suke ba. Sannan abubuwan da kuma aka ce irin za a yi wa'anda ba a ga an yi su ba, su matashiya a kansu.
Jiya amma Abdurrahman, a matsayin ku na ƙungiyoyin fararen hula, kuna samun damar tattaunawa da waɗannan shugabannin tsaro?
Eh, ana samun lokuta amma ba sosai ba. Amma dai akwai hukumomi waɗanda suke kula da harkokin tsaro waɗanda lokaci zuwa lokaci sukan gana da ƙungiyoyi domin jin wasu shawarwari. To amma inda matsalar take, shi irin wannan zaman ya kamata a ce wani zama ne wanda yake da ainihin takamaiman lokaci. Misali a ce duk bayan wata kaza za a zauna da masu ruwa a tsaki a community level, wato daga ɓangaren al'umma da ƙungiyoyi, domin jin menene a sakamakon da ake samu na irin ƙoƙarin da gwamnati ko hukuma take yi domin inganta harkar tsaro, domin a ji bayanai sahihai waɗanda suke na gaskiya daga al'umma da abin ya shafa. So wannan shine zai taimaka ƙwarai da ainun wajen yin tsare-tsare da kuma aiwatar da aikace-aikacen da suka shafi harkar tsaron nan domin kawo ƙarshen wannan matsala. Saboda kamar yadda na yi maki bayani, na fara bayani da farko, za ki ga cewa jami'an tsaro suna a guri shekara da shekaru, kuma tsakanin jami'an tsaron nan da inda a kusan daba 'yan ta'adda take, za ki ga wani gurin ma bai kai kilomita 1 ba, amma haka ake zaune, su sun san suna nan, kuma sun san suna nan lokaci mai tsawo, kuma kullum faɗi ake ana cin nasara, ana cin galaba kan wannan abu. Wanda ƙungiyoyi irin namu mun sha faɗin wannan abun, ya kamata a bincika ya za a jami'in tsaro da ya zo ya yi aiki domin ya irin ya kawo ƙarshen ta'addanci, amma kuma tsakanin inda ya kafa sansanin shi da inda 'yan ta'addan nan suke tafiya ce ta taƙi, kuma haka ake zaune shekara da shekaru, kuma a ce abun nan da gaske ake yi. So duk irin waɗannan abubuwan sai ana sauraron ƙungiyoyi na farar hula suna ba da abubuwan da bayanan abubuwan da suke faruwa a ƙasa a cikin al'umma, kan nan gwamnati musamman a matakin tarayya ko shi minista misali zai fahimci irin matsalolin da suke faruwa, result ɗin da ake samu da kuma akasin haka, domin
Kamar yadda Bahaushe ce, da ɗan gari akan ci gari, ko?
Wannan haka yake.
Dr. Ahmad Adamu, kafin mu yi sallama, akwai zarge-zargen cin hanci da rashawa a sha'anin tsaron Najeriya. Ta yaya ma'aikatar tsaro a yanzu za ta iya yaƙar cin hanci da almundahana da kuma yadda wasu 'yan siyasa ke tsoma bakinsu a batun tsaro?
Kafin in ce wani abu game da maganar da ya shafi cin hanci da rashawa, Akan abin da ya shafi harkokin tsaro a ƙasa. Yana da kyau watakila in ɗan yi tsokaci akan maganan samar da bayanan sirri kamar yadda kika tambaya a baya da kuma
A taƙaice, Dakta.
Samar da bayanai na sirri abu ne da yake da matuƙar mahimmanci wurin a samar da tsaro, amma kuma su hukumomi na tsaro sun gaza matuƙa wurin neman abubuwan da suke faruwa da hukumomi na tsaro, musamman lokacin da za ga ko an yi ambushing ɗinsu, kamar yadda muka gani a baya an kashe wani general ɗin soja da sauransu. Wannan yana nuna gazawa wurin samar da bayanan sirri, don saboda matsalan da yake shafan samar da bayanan sirri a ƙasa matsala ne wanda ya shafi rashin aminci ko amintaka tsakanin hukumomi na tsaro da kuma al'umma ko kuma fararen hula waɗanda ake karewa. Idan su hukumomi na tsaro ba su ɗauki wannan ƙalubale na neman yadda za su kyautata dangantaka tsakaninsu da mutane ba, hakika zai shafi yadda suke iya gudanar da aikinsu da kuma information da suke iya samu. Wannan kenan. Sannan mun sani ga baki ɗaya, idan akwai matsala na tsaro kuma aka bar shi ya ɗauki dogon lokaci, interest yana yin yawa a ciki. Wa'inda suke iya cin alfanu na wannan matsalar tsaro din suna karuwa kullum, saboda wani bai da alaka da matsalar tsaro na kai tsaye, amma za ki ga yana da alaka da riban da yake iya samu a dalilin matsalar tsaro. Sannan kuma cin hanci da rashawa mun sani babban matsala ne da ta addabi ƙasar nan gabaki ɗaya, daga sama har ƙasa. Idan kuma har ba iya magance shi ba, shi ma zai zama wani interest ne a cikin harkar tsaro. Idan muka kalla yanzu, daga lokacin da muka fara samun matsalar tsaro zuwa yanzu, ko budget muka kalla, wato kasafin kuɗi na ƙasa, za mu kuɗin da ake ware wa ɓangaren tsaro kuɗi ne da yake da matuƙar yawa. Sannan idan har misali za a ce yau babu matsalar tsaron kwata-kwata a ƙasa, to ba a tsammanin kasafin da ake ware wa ɓangaren tsaro ɗin za a ware masa kamar wannan kuɗin. Kin ga wannan ma wani abu ne wanda idan akwai cin hanci da rashawa, wanda suke da alhakin wannan za su yi ƙoƙari su ga cewa matsalar tsaron bai kare ga baki ɗaya ba, don saboda ya zama ana ware kuɗaɗe masu matuƙar yawa don magance matsalar tsaro, kuma wannan ɓangare yanzu suna ci gaba samu a wannan ci gaba da samu abun da suke samu da kokuwan gani cewa wai ana yaƙi da masu ɗauke da bindiga. So wannan abu ne da ya zama babban matsala wanda kuma gabaki ɗaya sai hannu ya zama gabaki ɗaya kowa ya sa hannu kafin na iya magance wannan. Kuma gaskiya ina ganin ba matsala ba ne da ya zama wataƙila shugabanni na tsaron kaɗai za su iya magancewa, don saboda akwai zarge-zarge da yawa da ya faru daga baya har zuwa yanzu, wanda kuma shugabanni na siyasa, musamman wayanda suke jagorantar ƙasa, sai sun sa ido matuƙa ko sun saka wasu machineries, wato wasu abubuwa da za a sa don ana bibiyan abin da yake faruwa da yadda ake yi, kafin nan wataƙila ga sauƙi akan abin da ya shafi wannan.
To madalla jama'a, a nan za mu dakata da wannan shiri na Gaskiyar Magana, kuma a madadin baƙonninmu na wannan makon, Dr. Ahmad Adamu, masanin tsaro a Najeriya kuma malami a jami'ar jihar Gombe. Sai kuma Abdurrahman Abdullahi, shugaban ƙungiyar farar hula a jihar Katsina, ni da na kasance da ku, Binta Ali, yanzu muke muku fatan alkhairi, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Bisalam.